A wannan shiri namu na yau zan gabatar mana da darussa guda 13 manya-manya da muka ji a cikin shirye-shirye 13 da muka gabatar a baya. Sai ku biyo mu domin jin wannan saƙo da kuma manyan darussa. Darasi na farko, shi kasuwanci hanya ce ta warware damuwa ko matsalolin mutane domin samun kuɗin shiga. Wannan shi ne babban jigon maudu'inmu, kuma akan haka muka gina duk wata tattaunawar da muka yi a cikin wannan shiri. Kenan hakan yana nufin maimakon ka tambayi kanka ta ya zan samu kuɗi, ka fara tambayar kanka wace matsala ce mutane suke da ita wadda za su iya biyan kuɗi domin a magance musu ita. Idan har ka gane wannan matsalar kuma ka yi aiki tuƙuru domin warware musu wannan matsalar, to kuɗi za su biyo ka. Wannan shi zai baka amsarka. Wannan shi ne babban darasi na shirinmu na farko da muka gabatar. Darasi na biyu, tunani shine tushen kasuwanci. Abin da ake ce ma mindset, yanayin tunaninmu shine abin da zai gina mana kasuwanci, ba wai asalin tsintsar jarin da muke da shi a hannu ba. Kowane kasuwanci yana farawa ne daga yanayin tunanin mutum. Ya tunaninka yake? Kana da tunani na tsira ne? Ma'ana tunanin abin da zan samu yanzu yanzu kawai, ko kana da tunani na samar da ci gaba, na gina abu mai ɗorewa? Idan har kana da tunani na samar da abu mai ɗorewa, to wannan shine tunani na 'yan kasuwa waɗanda suka ci nasara. Kuma wannan tunanin shi kaɗai ya isa ya zama wani ginshiƙi na jari a gare ka. Ko da baka da jari na kuɗi, muddin kana da irin wannan tunanin kuma ka bi wannan tunanin da aiki na gaske, ka fahimci kasuwar da kake buƙatar shiga, ka zo da tsari mai kyau, to za ka samu jari wanda zai biyo baya domin ka gudanar da kasuwancinka. Tunanin nan shine tushe, kuma daga shi kowane kasuwanci yake farawa. Darasi na uku, kasuwanci yana faɗuwa ko ya lalace ne a hankali a hankali saboda wasu manya-manyan kurakurai da ake gudanarwa a cikin wannan kasuwanci. Daga cikin waɗannan kurakuran manya-manya akwai rashin rarrabewa tsakanin kuɗi na kasuwanci da kuma kuɗin wanda ke gudanar da kasuwanci. Bayan haka kuma akwai rashin samar da tsari a gudanar da kasuwanci, ya zama mutum yana yin abin da ya ga dama ne a lokacin da ya ga dama. Wani kuma babban kuskure da yake ruguza kasuwanci shine ya zama kasuwancin nan ya dogara da mutum ɗaya ne wanda yake gudanar da kasuwancin nan. Idan har haka ne, to wannan ba kasuwanci ba ne, ya zama aiki ne dai ka samar ma kanka wanda za ka yi domin ka samu kuɗin shiga. Wani kuma babban abu da yake ruguza kasuwanci shine rashin adana bayanai na yadda ake gudanar da kasuwancin nan, me ya shigo, me ya fita. Idan mun lura, duk waɗannan abubuwa ne da za mu iya magance su da kanmu da kanmu. Don haka mu yi ƙoƙari mu ga mun magance waɗannan matsalolin domin ya zama cewa kasuwancinmu yana gudana yadda ya kamata kuma ya samu ɗorewa.